أعوذ بالله السميع العليم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan yini na Asabar, wannan yini mai albarka. Yau muna 3 ga watan Safar, shekara 1448 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Julai shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus sala wa atammu taslim. Ci gaba ne da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu duniya da lahira. Kuma a yanzu hakan Allah Maɗaukakin sarki ya yarda za mu tashi wato aya ta 52 a cikin Suratu Maryam alaihi salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba da labari, labari na gaskiya wanda yake bayar da shi ta hanyar faɗar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko karantarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wannan al'umma, karantarwa mai albarka, wanda kuma Alƙur'ani abin kiyayewa ne, abin tsarewa ne, banna ko ƙarya ba ta zuwa ta gaban shi ko ta bayan shi. Littafi ne da yake cike da gaskiya, cike da adalci, cike da shiriya da rahama da kuma hikima. Ya ce wana dainahu, yana nufin Annabi Musa ne alaihi salam. Ya ce mun kira Annabi Musa min janibi turil aiman, ta ɓangaren wato wannan dutse, wato ɓangaren daman Annabi Musa, ma'ana dama da Annabi Musa a jikin wannan dutse inda Annabi Musa yake tsaye, to mun kira shi ta daman shi. Wa qarrabnahu, kuma muka yo kusa da shi, najiyan, dan mu gana da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya kira Annabi Musa ta ɓangaren dama kuma ya kusantar da shi zuwa gare shi domin ganawa da shi. Ai wa nadainahu min janibil jabalil aymani, mun kira shi ta ɓangaren dutsen ta dama, bin nisba li mawqi'i Musa alaihi salam, wato dangane da inda Annabi Musa yake tsaye a wurin wannan dutse. Wa qarrabnahu munajiyan, mun kuma kusanto da shi wato dan munajiyan, dan ganawa da shi, haithu asma'ahu Allahu kalama, ta inda Allah Maɗaukakin sarki ya jiyar da shi magana Allah. Na'am.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa wahabna lahu, mun yi mishi baiwa, ma'ana mun bashi, min rahmatina, a ƙarƙashin rahamar mu. Allah ya ce mun bashi akhahu, ɗan uwan shi, wato ɗan uwan Annabi Musa, sunan shi Harun, shi ɗan uwan Annabi Musa. Mun yi kyauta Harun ga Annabi Musa a matsayin nabiyan, annabin Allah. Ma'ana bacin Annabi Musa da yake annabin Allah, manzan Allah, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ce to annabtan kuma wannan ɗan uwa naka masoyinka mai son Allah, shi ma Allah ya zaɓe shi annabi.
Allah maɗaukin sarki ya zaɓe shi annabi kuma mai taimakon Annabi Musa. Duk inda Annabi Musa ya sa ƙafa nan zai sa, duk inda ya tsaya nan yake tsaye, duk inda ya zauna nan zai zauna. Kuma ya kasance mai biyayya ga Annabi Musa, ya kuma kasance mai haƙuri. Wa atainahu, mun bashi. Me muka bashi? Min rahmatina, daga rahamarmu, wa in'amina alaihi, da kuma ni'imar da muka yi ma Annabi Musa. Mun bashi mai akhahu Haruna alaihi salam nabiyan, dan uwan shi Haruna, amincin Allah ya tabbata a gare shi, a matsayin annabin Allah. Istijabatan li du'aihi, domin Annabi Musa da kanshi shi ya nemi haka, shi yayi addu'a ya roki Allah cewa ya Allah, ka sanya dan uwan nan nawa ya zame annabinka. Hina sa'ala rabbahu zalik, a lokacin da ya roƙi mahaliccin shi Allah subhanahu wa ta'ala wato game da haka. Mun gane ai ko? Na'am.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Malam ba su kashe wancan speaker, ita ce take dan eko haka, ya kamata ka dinga ganewa. Ya ce wadhkur, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, wazkur, ka ambata, ma'ana ka karanta wa mutane, fil kitabi, a cikin Alqur'ani, ka ambata musu Isma'il, labarin Annabi Isma'il alaihi salam. Innahu kana sadiqal wa'adi, lalle shi ya kasance mai gaskiyar alkawari ne. Idan ya yi alkawarin nan sai ya tsare alkawarin, baya saba abin da yana alkawari. Wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne, annabin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya yi mishi baiwa, ya kuma yi mishi albarka. Wadhkur, ka ambata, ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo mai albarka, fil qur'anil munazzali alayka, a cikin alqur'ani nan da aka saukar maka, khabara Isma'il alaihi salam, ka ambaci labarin Isma'il, amincin Allah su tabbata a gare shi, wato babanka. Innahu kana sadiqal wa'di, domin shi ya kasance mai gaske alkawari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama dan Isma'il ne shi. Saboda haka dangantakan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi Ibrahim ta ɓangaren ɗan shi ne Isma'il. Mun fahimta ai ko? To shi kuma a ka'ida, wato wanda ake ce ma uba shine wanda ya haife ka, wanda ya haifi wanda ya haife ka, shi ma duka sunan shi kenan. Saboda haka yanzu kamar ni ina iya kawai ma misali ina iya cewa sunana kawai Aminu Abdullahi, ko in ce sunana Aminu Yunus, ko in ce sunana Aminu Umar, duk in tsatsallake in je can kaka na sama, ina iya yi wannan, babu wata matsala a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗa haka a wurin yaƙi. Kafirai suna ƙiyayya kan cewa shi annabin Allah ne, suna ƙiyayya abin da aka aiko mishi na wato saƙo, kuma a cikinsu Abdulmuttalib dattijo ne, shine sai yake faɗi musu, to wannan dai dattijon da kuka sani, to ni fa annabin Allah ne, anan nabiyyu la kadhib, ni annabin Allah ne kuma ba ƙarya ba ne ba. Anabnu Abdul Muttalib, kuma ni ne dan Abdul Muttalib. Kaga abin ai ba Abdul Muttalib ne mahaifin shi ba, ko Abdullahi ne dan Abdul Muttalib ne ya haife shi, amma sai manzon Allah ya ce anabnu Abdul Muttalib. To wannan ya halatta ka faɗi kakanka na farko ko kakanka na can, ka ce ni ɗan shi ne. Wannan magana haka take, ba ta da wata matsala. Mun fahimta ai ko? To shi yasa za ku ji muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan Annabi Ibrahim ne, shi ma Annabi Ibrahim yana ce mishi ɗana. Mun fahimta ai ko? To wannan duka abin haka yake. Ai shi yasa ma yake ce mana ɗan adam ko? Kaga yanzu mafi kakanka mafi tsawo, mafi girma kenan Adam. Mun fahimta ai ko? Inda za a ce Adam sanda yake raye ba kowa a duniya daga kai sai shi, in ya mutu zaka gaje shi. Mun fahimta ai ko? To saboda haka kenan kaga yanzu kai, shi yasa ake ce ma kowanne wato ɗan adam. To kaka komi tsawon shi, saboda haka uba ne shi a gare ka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ya ce innahu kana sadiqal wa'di, shi Annabi Isma'il manzon Allah ne kuma ya kasance mai gaskiyar alkawari ne shi. La ya'idu wa'dan, Bai taɓa yin alƙawari ba illa wafa bihi, sai ya cika wannan alƙawarin. Wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne, annabin Allah. Allah ya tara mai biyun, shi manzon Allah ne kuma annabin Allah ne. Mun fahimta ko? Akwai wanda Allah ke bashi annabta amma bai bashi manzanci. Shi yasa duk wanda ka ji an ce manzon Allah ne shi, to dama annabi ne. Amma mutum zai iya zama annabi bai zama manzo ba. Mun fahimta ko? To duk wannan wato abubuwa ne wanda suke abin lura, abin kuma fahimta. Saboda haka wannan shine kamar yanzu kaga Annabi Musa alaihi salam, shi manzon Allah ne, kaga annabin Allah kenan. Amma ɗan uwan shi Harun, shi annabin Allah ne amma ba manzo ne na Allah ba, domin abin da ya zo da shi yana ƙarfafa Annabi Musa ne. To a wanda ake ce ma annabi shine wanda ya zamanto cewa wato an ba shi wani saƙo, amma saƙon ya jingina ga wani saƙo da ya gabace shi wanda yake ƙarfafawa. Wanda kuma yake manzo, wanda yake ya taho da da'awar shi wacce take ta musamman mai zaman kanta daga Allah Maɗaukakin sarki. Mun fahimta ko? Yawwa. To na'am.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
To kaga abin da yake mai alheri, wa kana ya'muru ahlahu bis sala, ya kasance yana ma iyalin shi umarni da su tsayar da sallah. Duk lokacin sallah in ta yi, sai ya tsaya tsayin daka ya ma iyalin shi umarni. Idan ka tashi za ka masallaci, ka tayar da iyalanka. Idan ka dawo daga masallaci, ka tabbatar da cewa kowa ya yi sallah. Duk lokacin da za ka tafi masallaci, ‘ya'yanka wanda suka kai shekara 7, ka tafi masallaci da su. Kada dai a zo da yaro masallaci bai kai shekara 7 ba, dan manzon Allah ya ce a umurce su su yi sallah in sun kai shekara 7. To ka gan ɗanka ya kai shekara 7, to ka tafi masallaci tare da shi. Amma in bai kai ba, ka zo mana da shi dan kai mana fitsari, kuma dan kada ya zamanto cewa shi ɗan ƙasa da shekara 7 bai jin kwaba, amma duk wanda ya kai shekara 7 zuwa sama, to ya san harara kuma ya san kwaba. To ka zamanto dai cewa mai sa iyalanka su tsare sallah. To ya kasance yana ma iyalan shi umarni da su tsayar da sallah, wa zakka, kuma yana musu umarni da su ba da zakka. Haƙƙin Allah ne da ya ɗora akan masu dukiya su cire su ba waɗanda Allah ya ce a ba daga cikin wanda suka cancanci zakkan. Wa kana inda rabbihi mardiya, kuma ya kasance abun yarda ne a wurin Allah, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi saboda cika alƙawari da tsayar da sallah da kuma zakka da kira da yake zuwa ga tauhidi. To ya zama abun yarda ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa kana ya'muru ahlahu bi iqamati salah, ya kasance na ma iyalin shi umarni da su tsayar da sallah, wa bi ita'iz zakka, da kuma su bayar da zakka. Wa kana inda rabbihi mardiya, ya kasance abin yarda ne shi a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi dan saboda tsaftar shi da tsarkin aikin shi. Na'am.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
Wadhkur fil kitabi Idris, ya kai wannan manzo mai albarka, ka ambaci labarin Annabi Idris a cikin wannan littafi da Allah ya saukan maka, Alkur'ani mai girma. Innahu, lalle shi Idris, kana siddiqan nabiyya, ya kasance mai ban gaskiya ne, mai gaskata duk abin da Allah ya saukan mishi na ayoyi. Duk ayoyin Allah na shari'a da ayoyin Allah na halitta ya gaskata su, ya ba da gaskiya a tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki. Kuma shi annabi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa kamar sauran annabawa. Saboda haka ka ambaci labarin shi a cikin wannan littafi mai tsarki. Ai wadhkur ayyuhar rasul, ka ambata ya kai wannan manzo mai albarka, fil qur'anil munazzali alayka, a cikin wannan alqur'anin da aka saukan maka, ka ambaci khabara Idris alaihi salam, labarin Idris, Allah ya mishi wato aminci. Innahu kana kathirar sidqi wat tasdiq, shi mai yawan gaskiya ne kuma mai yawan gasgatawa ne. In zai faɗi magana, gaskiya yake faɗi, kuma duk magana da ta taho daga Allah ya yarda da ita, ya gasgata ta, ya kuma tsare ta.
Wato wa tasdiqi bi ayati rabbi, ya kasance mai gasgata ayoyin ubangijin shi ne. Wa kana nabiyyan min anbiya'illah, kuma ya kasance annabi ne daga cikin annabawan Allah madaukakin sarki, shi Idris. Na'am.
ورفعناه مكانا عليا.
Allah madaukakin sarki ce kuma Idris ga abin da muka yi, wa rafa'nahu makanan aliyya, kuma lalle mun ɗaukaka shi matsayi wanda yake maɗaukaki. Wasu daga cikin malaman tafsiri shine suka ce inda Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da shi a sama ta huɗu, kamar yadda manzon Allah lokacin mi'raji ya gan shi. Amma ga abin da wannan lajina suke faɗi, ai wa rafa'na zikrahu, mun ɗaukaka ambatan shi Idris, bima atainahu, da abin da muka bashi, minan nubuwati, na annabta. Fa kana aliyal manzila, ya kasance mai madaukakin matsayi ne, ya kasance matsayin shi abu ne, matsayi ne wanda yake Allah ya mu wannan matsayin ɗaukaka. Na'am.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم
وممن hamalna ma'a Nuh.
وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن حملنا وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
To ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, farko dai wannan tana daga cikin ayoyin da idan mutum yana karanta su, yana cikin sallah ko yana zaune, mutum da ya sujada idan ya karanta ko kuma in ya ji wani ya karanta, duk suna daga cikin ayoyin da ake so mutum da ya yi sujada in ya zo wannan wurin. Ya ce ula'ika, wa'annan wa'anda muka ambata su, allazina an'ama Allahu alaihim, su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu ni'ima, minan nabiyyin, daga cikin annabawa, tun daga Annabi Zakariya alaihi salam har zuwa Annabi Idris, dukkansu min zuriyati Adama, daga cikin zuriyan Adama, daga cikin zuriyan Annabi Adam alaihi salam, wa mimman hamalna ma'a Nuh, da kuma waɗannan da muka ɗauke su a cikin jirgin Annabi Nuhu, wa min zurriyati Ibrahim, da kuma cikin zuriyan Annabi Ibrahim, wa Isra'il, da kuma cikin zuriyan Annabi Yaqub, wa mimman hadaina wajtabaina, da kuma waɗanda muka shiryar da su ko muka zaɓe su ta hanyar ba su annabta. To ga abin da suka kasance suke yi, idza tutla alaihim ayatul Rahman, a duk lokacin da aka karanta musu ayoyi na shari'a daga Allah mai rahama, kharru sujjadan, sai su faɗi suna masu yin sujjada, wa bukiya, kuma suna masu yin kuka don yin godiya da yin ibada da kuma jin tsoro na Allah Maɗaukakin sarki. Haka sai kasance suke yi. Ai ula'ikal mazkuruna fi hadhihi sura, waɗannan da aka ambata cikin wannan sura, ibtida'an bi Zakariya, tun fara wato bayani game da Zakariya, zikr rahmati rabbika abdahu Zakariya, shine ai inda aka fara ambata a cikin suran ko, wa khitaman bi Idris, da kuma zuwa nan wanda da shi aka rufe a cikin wannan jerin bayanai, shine Annabi Idris alaihi salam. To humul ladhina an'ama Allahu alaihim bin nubuwa, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu ni'ima ta hanyar ba su annabta. Min abna'i Adama, daga cikin 'ya'yan Adamu, su ne wanda Allah ya yi musu ni'ima ta inda ya zaɓe su ya ba su annabta. Bata tsaya nan ba. Wa min abna'i man hamalna fi safinati ma'a Nuhin alaihi salam, sannan kuma daga cikin 'ya'yan waɗanda muka ɗauke su cikin jirgi tare da Annabi Nuh, su ma akwai waɗanda muka zaɓa muka ba su annabta cikin waɗannan da suka tsira tare da Annabi Nuhu, tunda dai sauran halakar da su aka yi na kafirai, amma shi Annabi Nuhu alaihi salam da duk wanda ya shiga cikin wannan jirgin tare da shi ya tsira, wanda duk bai shiga cikin wannan jirgin ba ya halaka. To suna daga cikin wato waɗanda muka ba su annabta cikin 'ya'yan waɗannan da suka shiga jirgi tare da Annabi Nuhu alaihi salam. Wato kenan waɗanda suka sami annabta akwai 'ya'yan Annabi Adam, Akwai kuma ‘'ya'yan waɗanda aka ɗauke su tare da Annabi Nuhu cikin jirgi, Allah shi ya san su duka. Sannan kuma wa min abnai Ibrahim, sannan kuma daga cikin ‘'ya'yan Annabi Ibrahim, shine ‘'ya'yan Annabi Ibrahim wato kenan kaman wadawa, shine Annabi Ismail, Annabi Ishaq da Annabi Yaqub ko? Shi ma jika ɗa ne, mun gane ai ko? Shi ma jika ɗa ne da Yaqub. Kaga wannan su ne ‘'ya'yan shi ko? Bayan nan kuma wa mimman waffaqna lil hidayati ila al islam, da kuma waɗanda muka musu gamdakatar, ma'ana wanda muka datar da su zuwa ga musulunci, waɗanda Allah ya shirya da su zuwa ga addinin musulunci, suka yadda suka karɓi musulunci. Wastafainahum, muka zaɓe su, wa ja'alnahum anbiya, muka kuma sanya suka zame annabawa. Kanu, sun kasance, idza sami'u ayatin lahi tuqra, idan sun ji ayoyin Allah ana karantawa, sajadu lillahi, sai su sujjada saboda Allah, bakina, suna masu kuka, min khashyatihi, dan jin tsoron Allah madaukakin sarki. Wannan Allah ya albarka a gare su, da inda suke girmama Allah, ba duniya ce ke gaban su ba, banda irin rayuwa yau da ya zamanto cewa mafiya yawa kawai duniya aka sa gaba, ba a jin tsoron Allah, ba a jin kunyar Allah, ba a tunanin gamuwa da Allah. Abubuwan kawai yaya za a yi a samu duniya aka sa a gaba na irin wannan rayuwar da ka samu kanka a cikinta, to kai ta roƙon Allah, Allah ya tsare maka imaninka har zuwa mutuwa. Na'am.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
To ga su nan waɗanda suka zo daga baya. Khalafa min ba'dihim khalfun, gurɓatattu sai suka maye ma waɗannan annabawan Allah zaɓaɓɓu daga cikin ‘ya'yan Adam alaihi salam, annabawan Allah zaɓaɓɓu daga cikin ‘ya'yan waɗanda aka ɗauke su a cikin jirgi tare da Annabi Nuhu, daga cikin zuriyan Annabi Ibrahim, daga cikin zuriyan Annabi Yaqub, sannan kuma waɗanda Allah ya shiryar da su zuwa ga musulunci, da sauran duk waɗanda Allah ya zaɓe su ya ba su annabta da manzanci. Su ne idan an karanta ayoyin Allah Maɗaukakin sarki suna faɗi suna masu sujjada suna kuka, don girmama Allah, don san Allah, don jin tsoron shi, don jin kunyar Allah, da kuma neman Allah ya yi musu baiwa kan baiwar da ya musu. To daga baya fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai gurɓatattu suka maye musu daga cikin al'ummomi. Wayannan gurɓatattun ga yadda suka yi, adaa'u salata, sai suka tozartar da sallah, ba sa sallah, sun tozartar da ita, ba sa tsare sallah, sun tozartar da ita. Me suka yi? Me suke yi? Wattaba'u shahawat, sai suka bi sha'awoyi, abin da zukatan su ke sha'awa, abin da yake zaɓin su, jin daɗin rayuwar duniya, san rai, zalunci, danniya da ɓanna iri-iri, da kawai damuwar kansu ita ce. Duk abin da kaga suke yi domin maslahar kansu ne, ba maslahar al'umma ba, ba addini ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan da suke gurɓatattu, suka tozartar da sallah, suka biye ma sha'awa irin ta shaiɗan, fa sawfa yalqawna ghayya. Abin suna kallon shi da nisa ne, sai Allah ya tafi da su a nisan. To a nan sannu za su gamu da wuta ta jahannama, tunda su sun ɗauka da nisa, to an tafi da su da nisan. Wato abin a yi ta tafiya a haka cikin jin daɗin da suke, wanda yake takaitacce ne, ba dawwamamme ba ne ba. Amma ƙarshen jin daɗin, sai sun gama holewan, sai sun gama samun duk abin da suka samu, to sai su ƙare kuma su faɗa jahannama, wutar jahannama. Haka za a yi. Yanzu kai da kanka in ka gani ma, in ka gani yanzu misali, iyakar ƙurewa kenan dai a ce a ƙasa mutum har ya kai ya zama shugaban ƙasa, ko ya kai ya zama gwamna, ko a duk sauran irin mukamai ya kai wannan abubuwan. To a ƙarshe kuma fa sai ka ga an yi lokacin da shi da kanshi yana cewa kawai yana bai bai da duniya ce, kawai shiri yake, yana ganin daga wannan shekaran bai sake rayuwa, yana ganin zuwa shekara ta gaba ba shi cikin wanda suke nan, yana ganin cewa to shi yanzu dukiyar shi ma ba ma ita ce damuwar shi ba ma, rayuwar shi ma yanzu shi ba ma abin da yake, halin da yake ciki ya fi mai da abin da ya tara. To kaga a nan menene zai amfane shi nan? Bin Allah kaɗai ne zai amfane shi.
In abinci ne ba daɗin shi yake ji ba, in bacci ne ba daɗin baccin yake ji ba, in ma wani kaya ne na duniya ba daɗin sa yake ji ba, duk ya gaji da su, rayuwar ta ishe shi. To babu abun da zai faɗaɗe ka ya yalwace ka sai bin addinin Allah. To amma in kuma duka ga waɗannan kuma aka ci gaba, yanzu irin mutanen da suka kai aka ce tun 1960 da su ake damawa, nawa suka rage yanzu a cikin Najeriya? Wanda tun daga 1960 da su ake damawa, yanzu nawa suka rage a cikin Najeriya? In ma duk suna nan, duniyar ta ishe su, ta ishe su. Yanzu irin su Yakubu Gowon, duniyar ta ishe su. Irin su Obasanjo, duniyar ta ishe su. Babu kuma wani abu da sauransu, sun ma rasa yanzu me za su yi. Ka gan shi yau a filin ƙwallo, ka gan shi can gobe a wurin taro, ka gan shi can ana riƙe da shi yana tafiya takar-takar, ya rasa ma me zai yi. To kaga duk abubuwan kenan, wannan shine taɓewan kenan. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu, Allah ya kare mana addinin mu. Shi yasa an ka gansu abin tausayi ne su, babu abin da ba su tara ba, amma ba musulunci. To shi yasa sun zama abin tausayi. Kaga al'amarin ya lalace. Duk abin da ake samu na duniya sun sama, amma ba su jin daɗin shi a yanzun nan, ba jin daɗin bacci, kuma kullum cikin cuta ake, kuma cutar nan neman magani ake yi, maganin ya ƙi samuwa, don je cutar ta ƙi ƙyale su. Haka dai ake ta manejin rayuwar, kullum gyara ake yi, ta wangarewa. To haka duk za a yi ta yi. To kaga abun nan ɗin kenan. Ashe kaga babu abin da zai ceci mutum sai dai ya tsayar da sallah, ya kiyayi sha'awar rai, ya tsayar da zakka, ya tsayar da addinin Allah, sai mutum ya kuɓuta. Na'am.
إلا
Ko ya ce faja'a min ba'di ha'ula'i al-anbiya al-mustafaina, wa'anda suka zo bayan wa'annan annabawa zababbu, sai aka samu atba'u su'in wa dalal, mabiya munanan ayyuka da bata, su ne gurɓatattun da na ce. Dayya'u salata, suka tozartar da sallah, falam ya'tu biha 'ala alwajhi almatlub, ba su zo da sallah a fuskar da aka nema daga gare su ba. Wartakabu ma tashtahihi anfusuhum min al-ma'asi kazina, suka yi ta aikata abin da rayukansu ke so na ayyukan saƙo iri-iri kaman zina. Fa sawfa yalqawna sharran fi jahannama wa khaybatan, kuma lalle ne a sannu a sannu za su gamu da sharri a cikin wutar jahannama da kuma taɓewa. Shine fa sawfa yalqawna ghayyan ɗin nan, abin da ake ce ma ghayyan ɗin nan shine wato wutar jahannama da kuma taɓewa. Wa'annan da suke bi ma sha'awar rai, abin da dai za su gamu da shi kenan. Allah ba zai tausaya musu ba, dan ba su tausaya wa kawunansu sun bi Allah, sun tsarkake Allah, sun kaɗaita addinin Allah ba. Na'am.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة، فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba cikin waɗannan gurɓatattun. Kenan ƙofar tuba a buɗe take in dai ba mutum ya kai gargaran mutuwa ba. Amma kana nan ƙofar tuba a buɗe take ga duk gurɓatattu, ƙofar tuba a buɗe take. Allah ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba. Abin da ake ce ma tuba shine ya daina aikata aikin, ya kuma yi da na sani, ya kuma yi niyyar nan gaba ba zai ƙara yi ba. To sai irin wayannan shine wanda ya tuba, tuba na gaskiya, ya daina aikatawa, ya yi da na sanin aikata da ya, in ya tuna ba abun daɗi ba ne ba a gare shi. Akwai wanda in ya tuna laifi daɗi yake je ce ai yayi kaza. Yanzu kamar irin wanda zai ɗauki 'yar mutane ya tafi da ita hotel, bayan ya yaudare ta, ya yi lalata da ita, ya ɗauki bidiyo har ya yaɗa, kaga yana jin daɗin aikin kenan shi. Kaga yana jin daɗin aikin da ya, maimakon a ce bayan ya gama ai da na sani ce ni yanzu na aikata laifi, ya ce shi ya aikata laifin tun da ya yi zina, kuma ya aikata laifi don ya cutar da 'yar mutane, ƙanuwan wani ce, za ta zama matar wani. Ya ce to yanzu abin da ya kamata ne in tuba, ita ma in mata nasiha in ce ni ko wani na kake sake sauraron wani akan wannan aikin, mu tuban mu Allah mu bari.
To sai ya bari ba, wai tozarta take so yayi, kuma yana baƙin ciki ne, so yake ta lalace kan ma wani ya aure ta. Shi yasa sai ya tura hotonta kowa ya gani, dan wato tufa mata tsinuwa, kamar yana yaɗa mata tsinuwa, a ta zaginta, a tsine mata, kowa ya guje ta, ta zauna haka ta lalace. Shi burin shi kenan, abin da yake buri kenan. Kaga wannan gurɓatacce ne, wal iyazu billahi. Allah madaukin sarki ya kare mu baki ɗaya. To wanda duk ya tuba shine wanda ya daina aikata aiki, ya kuma ya da na sani akan aikata wanda zai, duk sanda zai tuna sai yayi kamar ya some, saboda baƙin ciki na ya aikata mummunan aiki. Sannan kuma yayi niyan a gaba ba zai sake aikatawa. Wato wannan ne ya tuba. Wa amana, kuma yayi imani, yayi imani da kaɗaita Allah, yayi imani da Allah makaɗaici ne wajen halittar da yayi, rububiyar shi kenan. Allah makaɗaici ne wajen sunayen shi da sifofin shi. Allah makaɗaici ne, shi ya cancanta da a yi mai ibada. To ya tuba, ya yi imani, ya koma wajen yin aiki. Wa amila salihan, kuma ya yi aiki nagari, tsayar da sallah, bayar da zakka, aikata duk ayyukan da musulunci ya zo da su gwargwadon iyawan shi. To fa ulaika, wa'annan bayan da sun yi ɓanna, tunda dai sun biyo wannan hanya da muka yi bayani, yadkhuluna aljannata, su za su shiga aljanna a gobe kiyama. Wala yuzlamuna shay'a, kuma ba za a zalunce su da komai ba. Allah ya yafe musu, Allah baya riƙo. In dai da gasken ka tuba, ka gyara, ka jaddada imani, to Allah zai yafe, shikenan mutum sai ya zauna lafiya. Wannan abin da za su taras kenan su waɗanda suka tuba. Yanzu kun ga da irin wayannan mutanen da aka ji na ambata su, wanda kamar yadda na ce tun 1960 da su ake damawa har zuwa yau, wanda duk sun sukurkuce don babu sauran mai ƙarfi a cikinsu, sun sukurkuce, rayuwa babu daɗi. To waɗanda suke gurɓatattun ba su bi hanya ta ƙwarai ba, don a cikinsu akwai gurɓatattu wanda su ne ba su sanya turba mai kyau ta gyaran wannan ƙasan ba, suka lalata ƙasa, suka tsiyata ƙasa, suka ɗora ta akan mummunar hanya. To kaga da za su tuba ingantacciyar tuba, su jaddada imaninsu, su aiki na ƙwarai, su rungumi musulunci, to Allah zai yafe musu, kuma za su shiga aljanna, kuma ba za a zalunce su da komai ba. To Allah maɗaukin sarki muke roƙo da ya datar da mu. Yace illa man taba min taqsirihi wa tafritihi, sai dai wanda ya tuba daga sakacin da yayi da kuma wuce gona da iri da yayi. Ma'ana wanda yayi sakaci wajen ayyukan alheri, kullum aka same shi baya, kullum an taho baya nan, amma wajen aikin sharri ya wuce gona da iri, su ne gaba-gaba. To ya tuba daga haka, ya yi da na sani, ya daina aikata haka, ya kuma yi niyan azaba zai sake yi ba. Kaga ya tuban kenan. Wa amana billahi, kuma ya yi imani da Allah, wa amila amalan salihan, kuma ya aikata aiki nagari wanda musulunci zo da shi. To fa ulaika al-mawsufuna bi hadhihi sifat, wa'anda aka sifanta su da wayannan sifofi, yadkhuluna aljanna, za su shiga aljanna. Wala yunqasuna min ujuri a'malihim shay'an walau qalla, ko ba za a tauye musu ladan ayyukan da suka aikata ba, ba za a tauye musu komai ko da aikin kaɗan ne. Abin duk da suka aikata na aiki Allah zai karɓa, ya cika musu ladan su ba tare da tauye su ba, saboda Allah baya zaluntan kowa. Dan wuta zai shiga wuta yana mai cewa ni ne wa kaina, Allah dai bai zalunce ni ba, shi yawa kanshi. Saboda haka ba zai shiga wuta yana ganin zaluntar shi aka yi ba. Kamar irin yanzu yanda ake, a kowanne za a ɗauke shi a sa shi a kurkuku, shi da kanshi ya san cewa an zalunce ni, ce Allah ya isa. Kuma za mu ci gaba da addu'a, wa'annan da suka yi mana ko kusa ko nesa sai sun ga abin da Allah zai mana sakayya. Akwai da yawa kun san haka ko da yawa, kuma Allah maɗaukakin sarki zai ji shi mai ɗagawan zai ta yi ta ɗagawan, yana ganin ba abin da ya isa. Can a ƙarshe sai Allah ya biyo mai ta hanyar da bai taɓa zata ma za a samu ba, Allah ya kama shi. Akwai kuma wanda shi da ya gani aka ɗauke shi aka sa shi a kurkuku, shi da kanshi ya san bai yi daidai ba, shi da kanshi ya san bai yi daidai ba. Wani ma har cewa yake shi yana so ne a mai hukuncin abin da zai zamanto ya zama abin tsawatarwa ga wani shi. Akwai masu waɗin haka. To amma tsarin ne sai bai sanya wato da a yi gyara ba, sai ake ci gaba da halin da ake ciki. Akwai wanda da gasken in ka ji an yi hira da shi, da gasken ya tuba ne, kuma yana son a yi mai hukuncin da ya dace. To amma tsarin ne na dokar sai ya zamanto cewa ba a samar da haka, yadda ka san tsarin baya so mutane su gyaru. To tsari ne fa aka ce yanzu idan mutum ya ɗaura saniya a ƙofar gida, sai ka zo ka kwance wannan saniyar ta gudu, to wai idan an tashi kama ka, za ka biya kuɗin igiyar ne da ka kwance, ita dabbar da ta tafi ta salwanta ba za ka biya ba. To wannan wani irin tsari ne? Wai tsarin fa abin da ya ce kenan. To kaga ai ba a ce, kaga an ce kenan, kamar an ce kenan a ci gaba da keta, ai kuɗin igiya ya ce ba matsala, ai yanzu ni buri na ya cika, ya dai rasa saniyan, amma kuɗin igiya a wuce 5,000 na biya, ba matsala. To kaga gobe ma sai ya ci gaba da yi. Mun fahimta ai ko? Ka gani kuma yanzu matsalar da zai faru, shi yanzu wanda aka ma haka, kana ganin yana da dama ba zai ɗauki doka a hannun shi ba? Kaga zai yi, sai dai in wanda ke zuwa makaranta ne ya ji abin da malamai suka faɗi, suka ce haramun ne, kai Allah ya saka bawa Allah, to shine zai yi wannan tunanin. To kaga abin yana da ban tsoro kenan. Allah shirye mu baki ɗaya. Na'am.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
To inda Allah madaukakin sarki zai shigar da su kuma ta inda ba zai tauye musu komai ba, shine jannati adinin, gidajen zama, wato gidaje na alfarma, na luxury, kuma gidajen da yake na zama ne, ma'ana ba a tsufa. Kaga mun ko na gidajen ba na zama ba ne ba. Mutum zai gina, ga nan ya gina, ya yi komai, lokaci na nan yana jiran shi, zai tafi ya bar gidan. To su aljanna, gidajen aljanna su gidaje ne na zama, ma'ana gidaje na dawwama, shi ake nufi da jannati adinin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib, wanda shi mai rahama yayi ma bayin shi alƙawari ta hanyar cewa amma abu ne gaibi, inda idanuwanku ba su taɓa gani ba, kunnanku bai taɓa ji ba, kuma ba za ku taɓa iya suranta yaya suke ba. Kaga abu ne na gaibi. Me ake nema daga gare ka? Imani da kuma aiki irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabi. To kaga wannan sai kaɗan daga cikin mutane. Yanzu idan aka yi lissafi fa, a cikin biliyan 8 da ɗoriya da kusan 300 da ake da su na mutanen da suke duniya, yau ɗan adam a duniya ya kai biliyan 8 har da ɗoriya. A ciki musulmin nawa ne su a ciki? Mun gane ai ko? Musulman ba su wuce biliyan 2 ba a ciki. Kusan duk sauran tarin duk ba musulmi ba ne ba. Kaga al'amarin shi yasa da ka gani, wato al'amarin kyauta ce ta Allah. Yanzu kenan a iya wannan zamanin kenan, wanda kuma Allah ya sa zamanin ya ci gaba da tafiya, yanzu nan aka ƙara samun shekara 100, wayannan biliyan 8 ɗin dufa ba su ba ne ba, wasu ne daban. Yanzu nan aka samu shekara 100, biliyan 8 ɗin ba su ba ne ba, wasu ne, wasu ma an kusan, wasu ma tare da kusan rabinsu, sai an samu kusan ɗaya da rabi da za su ƙaru. Abin da nake nufi, yanzu nan wanda duk ke doron ƙasa, wanda ke yi da wanda aka haifa yau, nan da shekara 100 gaba, to yana da wuya a sami a cikin kashi 100, yana da wuya a samu kashi 5 na raye. A cikin kashi 100 da wuya a samu kashi 5 a raye. Shekara 100 nan da aka yi, wasu sababbi aka samu da ɗoriya ma akan haka, duk sun tafi. To Allah Maɗaukakin sarki kuma ya tattaurun da zai sa kowa, kai dai ka yi ƙoƙarin cewa ka yi aiki don a sa ka gidan ni'ima, amma Allah ya tanajin wurin da zai cika kowa. Wa'annan duk da suka yi ɓanna yana da wurin zuba su, kuma babu wanda zai ce shi zai ɓoye a neme shi a rasa ya gudu. Ba wurin tsira, ba wurin gudu, sai ka bayyana a gaban Allah, sai an maka hisabi. To kaga abun tsoron kenan. Allah dai ya mana taimako. To kenan wannan innahu kana wa'duhu ma'tiya, shi Allah madaukakin sarki alƙawarin shi ya kasance mai zuwa ne, zai zo. Amma tunda mu muna kallon nesa ne, to a tafi a nesan ne. To amma yana nan zai zo, yau da gobe za a kai zuwa ga wurin, yau da gobe ba nisa ke gare shi ba.
Jannati iqamatin, gidajen zama, wastiqrarin, da tabbata, allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu salihin, wanda Allah ya yi ma bayan shi nagartattu alƙawari, bil ghaibi, ta hanyar gaibi, an yudkhilahum fiha, cewa zai shigar da su cikin wa'annan gidaje. Wa hum lam yarawha, su ba su ga wa'annan gidajen ba, fa amanu biha, amma sun yi imani da hakan. To fa wa'dullahi bil janna, alƙawarin da Allah Maɗaukakin sarki yayi cewa zai shigar da bayi aljanna, wa in kana ghaiban, duk da cewa ba mu gani ba, atin la mahala, hakan sai ya zo ba makawa. Shi yasa aikin da kake jin aka yi, kai dai aikin nan, in dai ka ji an ce daga annabi ne aikin, komi kankantan shi, to ka yi iyayenka. Alƙawarin nan da Allah ya yi, alƙawarin zai zo. In ko baka yi ba, gobe kiyama ba za a baka abin da baka yi ba. Kana ji kana gani za ga cewa wasu ana ba su, kai ko baka cikin kaso saboda baka yi ba. To saboda haka sai kai ƙoƙari da kai. To lokacin da muka saba tsayawa kenan ya riga ya za mu tsaya a nan kenan, sai kuma sati mai zuwa za mu tashi daga aya ta 62 kenan ko, insha Allah ta'ala. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah ya yafe mana duk abin da muka yi na kuskure. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To.